Mamai akwai da babu duka dangantakan ku daidai. Allah ike faɗan haka, ba ni nake faɗa ba, da ni nake faɗan haka da sai ku ƙaryata ni.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da wannan lokaci.
Lafiya na gajiya.
Barkamu da warhaka.
Alhamdulillah.
Yawa.
Masha Allah.
Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Gamo da Katar. Shiri ne da muke hira da waɗanda suka ga shekaran jiya, suka ga jiya, yau ma da ikon Allah da su ake gudanar da harkokin rayuwa. Da yardan Allah gobe ma da su za a dama. A yau muna tare da Alhaji Musa Abdullahi Mai Shadda. Alhaji Musa Abdullahi Mai Shadda, mutane masu kallon mu a wannan gidan talabijin za su san ce shin wane ne mai wannan suna Alhaji Musa Abdullahi Mai Shadda?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ni Musa Abdullahi Mai Shadda. Ni mutumin jihar Jigawa ne, amma haife ni a Hadeja Emirate, na yi mutumin Hadeja ne.
To.
Saboda ni mutumin Hadeja ne, jihar Jigawa.
To, nan ne mahaifinka Hadeja?
Nan ne mahaifata.
To, shin wani irin makaranta ka soma, wani karatu ka soma? Na boko ne, na islamiyya ne, na allo ne, wani aka soma?
Eh, to alhamdulillah duka ba wanda ba a yi ba daidai gwargwado. To na boko ne dai ban yi da zurfi ba, amma na tun aji 7 na secondary primary school aji 7. Na yi wannan, na yi karatun islamiyya, na yi karatun allo. Daga nan kuma na gidanmu ina karatu, aka ɗauke ni a kai ni wurin wani malami a cikin birnin Kano, wannan na zauna na karatu.
To kafin mu je daga can, a inda ka soma karatun nan, musamman bari mu fara da na allo.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shin za ka iya tuna wani wasu malaman da kai suka koyar da kai da kuma ɗaliban da kai karatu da su a wancan lokaci?
Ƙwarai ƙwarai, Kaman karatun allo na fara a gida, ni gidanmu ma dama tsangaya ce guda. Ana kawo wasu ma a Gidan malamai ne.
Gidan malamai ne?
A gun kakana ma na fara karatu. Na fara karatu a gurin kakana ne, a gurin mahaifina na zauna, kuma ganin mahaifina ne karatu a wurinsa. An kuma aka sani a makaranta na firamare na gama, sai na kai matsayin na san komai a Ƙur'ani, zan ɗauko takarda na rubuta ne karatu. Tukuna aka ɗauke ni aka danƙa ni hannun malamina a cikin birnin Kano a wata unguwa Durumin Kai Gama.
Kafin a nan, a makarantar allon nan da ka soma a Hadeja, su waye malamanka?
Na'am. Na'am. Eh, malamai shi nake baka labarin ai. Na gaya maka kakana shi ne fara karatu a gurin shi.
A Banda gidan wannan na gida ne ai, akwai wasu da kai karatu a gaban su?
Gidanmu ma tsangaya. Banda gida To gida to akwai wanda muka zauna da su suka zama kamar malaman mu, to su ma almajiran gidanmu ne, irin su Malam Salamu Aran ma ne yanzu haka yana nan ina lafiya yanzu haka.
Yawwa, sai nake so To.
Alaran ma ne.
Yana da rai?
Yana nan a raye, yana lafiya. Irin su Malam
To su waɗanda yan uwan naka na jini wanda kai karatu da kakanka da mahaifinka da yan uwanka da yayyinka, akwai wanda suke raye yanzu?
Na'am. Na'am. Yanzu dai wanda suke a raye a dai su da gaba ɗaya sai dai ƙanne na, sai wa na ƙwaya ɗaya rage. Amma duka su kakana da mahaifina da ƙannen mahaifina duka Allah ya musu rasuwa.
Alhamdulillah, Allah ya ji kansu.
Yawa, sai amin da sallah.
Allah ya ji kansu. To za ka iya tunawa da wasu yara a lokacin da kuka yi karatu da su, ina nufin almajirai yan uwanka, sa'o'inka?
Amin da sallah. Ƙwarai ƙwarai ko, da sa'o'ina da na ƙasa da ni duk zan iya tuna ma da su, muna nan mata da su.
A kaɗan za ka ba mu.
Yawa, eh, dai misali yanzu ka yanzu da farko tukuna akwai ƙani na wanda da mahaifinsa da mahaifina uwa ɗaya uba ɗaya. Tare muka tashi da shi, na ba tsira bai wuce nawa da ƙani ba.
Eh, sai wa kuma?
To shi ma makarancin Ƙur'ani ne zai shi yanzu almajirin da shi ma aran ma ne shi yanzu misali.
Eh, sai wa kuma?
Bayan shi akwai wani mace da Malam Adhama, shi ma tare muka karatu, duk malamin mu ɗaya a gidan mu duk anan tare muka karatu.
Eh, da kuma wane?
Akwai Malam Imamu, shi ma muka karatu tare da shi. Akwai Sani, duka tare muka karatu da su.
A cikin mata ba wanda kai karatu da su a lokacin?
Eh, akwai lokaci akwai mata, akwai ƙannen mata, akwai yan mata, duka su mun yi karatu da su.
Babu 'ya'yan makwabta?
Eh, kaga makwabta duka ai da yake kowa wanda ya zo ne.
To za ka iya tuna wasu kaɗan daga cikinsu?
Eh, zan iya tuna wasu, akwai irin su Sa'adatu, irin su Maryam, irin su Hadiza, duk tare muka karatu da su haka.
To, wasu suna nan da rai?
Wasu suna nan da rai, wasu kuma sun rasu a cikin su.
Da malaman nan naka da ɗalibai wato almajirai irinka, akwai waɗanda har yanzu kuna mu'amala da su?
Na'am. Na'am. A ƙwarai kuwa, duk wanda ke baka labarin duk muna mu'amala da su yanzu dukansu, kowanne ma mu'amala da shi.
Haka.
Da kana ba na gama ɗaya ma yana lafiya yanzu, aran ma na lafiya kuma ko jiya ma mun yi waya da shi.
Haka. To ka ce ka bar Hadeja ka tafi Kano.
Yawa.
Kafin ka je Kano nan, a ina ne ka fara makarantun firamare, makarantar firamare?
Firamare a nan a Hadeja ne firamare.
To za ka iya tuna da wasu malamanka ko almajirai irinka?
Ƙwarai kuwa, Irin malaman da na karatu a wurinsu akwai su Malam Isa, wanda shi ne ma sunan headmaster mu ne a lokacin nan, bayan shi aka canza aka kawo mana wani Malam Idi, sai irin su ainihin akwai Malam Sale, da duka wannan malaman mu da wanda ne mun yi karatu tare da su. Akwai wasu ma da yawa ba ƙabilu ne ma ba ma malaman ne da yawa.
Ba za ka iya tuna daga cikin wasu wanda yake ba Hausawan ba?
Zan iya Zan iya tuna irin su Musa Ade, su Musa Ekol, duk na san wayannan malaman.
Kuna hulɗa da su har yanzu?
A su yanzu ina ganin a wannan ma nake baka labari dai wanda na san ma na san in aka ce nemo zan san dai Malam Idris. Shi ne yake Kano, ya yi ritaya, tun ya yi aiki ya bar koyarwa ya koma Kano ya yi aiki ya ritaya. Masu wanda ke baka labarin su duk sun rasu.
Duk sun rasu.
Gaskiya.
To da yake yanzu bari mu koma mu tsallaka mu je Kano ta Dabo Tumbin Giwa.
Na'am.
Me ya kai ka Kano?
Kano, abin da ke ni Kano, na je na yi karatun Qur'ani har na yi karatun ilimi Na yi karatun Qur'ani a nan, na yi karatun ilimi da sauransu dai, irin dai karatun zaure, ba dai na abin nan.
Za ka ka zurfafa karatu kenan. Na ibada.
Na ibada sau yadda ya kamata.
To daga nan fa ba inda ka je kai karatun addini?
A karatu Kano da ai ba ina Kano kuma sai in tafi can wuri, ka san lokacin da mutum ya fara abin a karatu, sai ka bar malamin ka, ka tafi wani wuri ka je ka karatu.
A lokacin kana ka kai tuntubiri ne ko kolo ne, kana kolo ne?
Na Na wuce kolo ai, kolo ai daga gidan tun da gidan ma na bako na wuce kolo ai, tunda aka ni Kano ma Ko da kai ba Kano ba zan ci an kai ni karatu wurin malami, amma lokacin ma na ga tun wani gidan ba zan shiga ne bara ba, kaga in bai ga bara shine kolo.
To ka je Kano a matsayin mene?
To lokacin na wuce ma ne ke ne bara a gidajen mutane.
To amma ka kai matsayin gardi kenan.
To lokacin shi abin da ke gardi, wanda ya bar malamin sa baya tare da malamin shi, to ya zama gardi kenan, ina zaman kanshi. To mukan tashi mu bar malamin mu tafi Maiduguri, mu je ina ne, to wannan mun tafi gardanta, muka dawo kuma sai mu sake dawo wurin malamin mu a matsayin cewa kuma mun zo gurin muna tare da malam.
To da ka faɗo wannan bayani, masu kallon mu za su so su ce wai shin wanne ne matakin farko? Ƙolo ne? Tintibiri ne?
Matakin farko Shi matakin farko Matakin farko ana kiran za ce kolo.
Alaramma ne? Na farko kenan.
Yawwa, daga kolo mutum yana kolo, yana girma, yana girma, dan kolo, daga ɗan kolo haika kolo, daga kolo sai a ce ai in fara girma to ya ga titibiri, shine ake cewa mazomin gardi.
Ƙolo. Titibiri. To masomin gardi.
Yawwa, to Sai zama gardi.
To daga nan sai gardi kenan. To daga gardi fa?
To lokacin da aka ce an ce wani Da gardi kuma ai kuma shi ke da azuma malami, to mutum ya kai matsayin ya aure, to Ya zama ina kai ka da ta mataki da ba ya tsarin karatun ne tukuna ba.
Alaramma kenan? Eh, to nace daga gardi sai mene?
Da gardi ko a gardin ma akwai alarama, duk wanda ya samu Qur'ani, ya samu haddar Qur'ani, ko da ƙarami ne, to ya zama a ce alarama ne shi. To amma abin da ke mataki Eh.
To daga alaramma fa? Muna so mu san matakin ne.
Alaramma ai ana Ana samu daga alaramma ka aiko mataki mataki, ga wani an ce ka ce wani ce gwani wani ma har da gwani wani, ai akwai gwani, akwai gangaren kafu gwani ma tukunna.
Bayan alaramma fa? To.
To akwai malamai ake wannan.
Akwai gwani.
Eh.
Akwai gangaren.
Akwai gangaren.
To daga gangaren fa sai me?
Eh, daga to gangaren to sai irin Sai shagwa da to ai shi gangaren aka ce shi kafu gwani ma shi kiransa gangaren kafu gwani.
Sai gagarare? To alhamdulillah, har mutum ya kai matsayin da za a ce babban malami, shehin malami da sauransu.
Hada kai matsayi kuma dai matsayi dai ga malami malami da kai ba yau duk ga sai Amin da sa annabi.
To Allah ya sa mu dace. To a lokacin da kake tafiye-tafiyen nan na karatu zuwa wasu wurare, da ina da ina ka tafi?
Eh, daga wurare daban-daban, daga dai Kano na tafi, na je Maiduguri na zauna, na je Mubi na zauna.
To da ka je Maiduguri, a makarantar wa ka zauna?
Gidan magana shi ma a nan a Gwange akwai wani malami shi ma malami a Gwange, unguwan Gwange.
A ina? Gwange.
Eh, to ran to akwai wani malami shi ma muka shi ma namu ne gida ana Ana ce man Sadisu.
Wani me sunan shi? Malam Salisu.
Muka je muka zauna muka Tsangaya, shi ma ya rasu, ya jima rasuwa.
Yana da rai? To.
Mun zauna tsangayar sa, mun yi karatu a wurin shi, muka abin nan. Daga nan kuma dawo sai na tafi Mubi, na zauna a Mubi.
Sai wane kuma? Mubi.
A tsangayar Malam Idi.
Tsangayar Malam Idi.
Eh, a nan wuro.
A wace unguwa?
A nan Wuro Alƙali.
Wuro Alƙali.
Yawa, wato a nan shi ma A cikin garin Mubi.
A cikin garin Mubi. To.
Eh, bakin kasuwa unguwar take. To nan ma na zauna nan na abin nan a garin nan.
To daga nan fa?
To daga nan ko bayan dai gurare daban-daban dai, wasu gurin ma ba sai an ce ga an zauna wurin ba, sai kuma Potiskum ma na yi karatu daga baya kuma na koma zauna ma ya zama yi ne wurin zama na gaba ɗaya.
To. To yaushe ka bar malamin ka na Kano kenan? Wani lokaci ne ka bar malamin?
Yawwa, alhamdulillah.
Me dalilin ka na barin?
Malami na Kano, Allah da ikon sa, muna nan muna nan muna nan sai Allah ya mai rasuwa. Muka zama mu ne manya a wurin. Bayan an yi faɗin Maitatsine a cikin mulkin Shagarin nan. Malamin Allah ya mai rasuwa.
Allah sarki.
Malamin mai rasu, muka tafi nan da kuma maza mu je nan to daga wurin har Kaduna ma na zauna Kaduna, nan Tudun Wada ma na zauna Kaduna kuma lokacin ma Kaduna ba To magana Kano shine muke bari da malam ya rasu, muna nan mu ne muka riƙe ma tsangayar muke karatu ko da shi yaran sauran na ƙasa da muke karatu, tun da lokacin mun yi karatu mun yi komai.
A'a, maganar Kano daidai.
A lokacin ne ma ka san wani irin iko na Ubangiji, ana irin yayi sai ka an ce an yajin aiki wuri kaza, an yajin aiki, ana yawan maganar yajin aikin nan. So wata rana kawai na yi rubutu, na rubuta wani rubu ko wasu ce ban yi ba. Sai na jingina allo na ce kai, in ce yau na yajin aiki.
Ka yajin aiki karatun?
Na yajin aiki A karatun.
Da wani irin yaranta ne, ƙuriciya ce, menene ya kawo haka?
Eh, to ina Ina kai ka na yajin aiki ƙwarai kuwa. Ina nan kawai da yake yajin aikin ya tabbata a wannan wurin, zan ɗan yi 'yan kwanaki. Kawai sai wani direba ɗan unguwarmu ne, uwansa ya saya mai sabuwar Hiace. Hiace sabuwa, lita Hiace ce. Ana ce da Bala, sai zo wurin mu kawai mu da zauna isa. Yace da wala mai aikin Jakara kasuwa. Sai wani Abdullahi ce gani, sai ce a baka da zafin nama, ba za mu yi aiki da ke ba. Ina tayi na sai ga ya ce aiwa Musa ta yi mushi.
Shikenan, yajin aiki na tabbata, na ba allo na tilawa ta da take kaina nake ina binta dai, ni ba sake rubutuwa sai ne wata 3.
Kana Daga ina zuwa ina?
Ina aikin bus. Da Jakar kasuwa, asibiti Ƙofar Mata, daga nan daga Sabon Gari mu tafi Brigade har wannan har Rimin Keɓe mu je. Lokacin nan ma fa fasinjan sile 3 ne. Tun daga Goron Dutse muke
A to ai wannan sile ukun darajar ta.
Sai mu tun daga Goron Dutse muke har Sabon Gari, sai mu je Sabon Gari a sile 3. Daga Sabon Gari zuwa Brigade sile 3.
A'a, to ai ba magana wayar ka je Sabon Gari. Malam Musa, kai ka san abin da ya sa. Ai ana tafiya ne, in ka ce ma za ka bi na wannan, ai ba za ka yi bayani ba, domin a sile 3 kila ma kafin kai kila an je a sile 1.
Shi a ƙwarai a lokacin ba da kwanan masu sile 2 ne, mu da mu aka ƙara sai sile 3.
To.
To, bayanin da ke baki shine a lokacin nan balas ɗin da muke ba mai motar fan 10 ne a wuni.
To.
Kuɗin mai mota, ni ko abin da ake biya na fan 3 ake bani kullum Fan 3 nan ci abinci ne wanda abin nan.
Fan 3. Ya kake yi da wannan fan 3?
So idan sai mu aiki kamar na naira 90, naira 80, har 100 mana haɗa a ranar aure. Amma shi mai gidan na a wannan lokacin idan ya bani fan, idan ya bada fan 10 ne mai mota, ya bada fan 3 na naira 6 ko? To in Allah dan bar mu kuɗin nan ya sa aljihunsa, in ya tafi wurin firarsa da daddare, wannan kuɗin sun ƙare kenan.
To, Allah sarki.
Eh.
To da yake shi wannan shine mai gidanka.
Eh.
To ya tsawon lokaci nawa kuka kai da shi?
Muke da nake ma na baka labarin, mun kai wata 3 har zuwa wajen wata 4 ma tukun.
Ashe baka daɗe ba dai kenan.
To ai dama yajin aikin na ba dogo ba ne. Can sai kanin mahaifina, shi ko ma'aikaci ne ma a gidan fulawa na Kano. Sai aka je aka bai labari wani ko baya karatu. Ka ji ko?
Ya koma bin mota.
Eh, aikin mota.
Ya zama karan mota kenan.
Ya zama karan mota. Ha, ya bar karan mota, sai ya ce a kai ma ina nema na. Lokacin ba lokacin waya ba ne, aka zo aka sami aiki kaza, Abdullahi Abdullahi Bidiya sun ganin ka. Je mu gaisa shi lafiya kalau, mu gaisa, ya aka ce ba karatu kuma ke daga kai abin da aka saka kenan. Ka ƙi yin karatun boko, ka ce karatun Alƙur'ani kake, kuma ka zo ka bar karatun Ƙur'ani. Dan da dina zaman nan firamare ce ba na son boko, kawai karatun Ƙur'ani nake so ne. Ina fa saba da shi. To shi kenan mun faɗa, sai na ce direba na bar aikin mota, shi kenan sai na koma karatu.
Ya koma karatu.
Eh, lokacin kuma duk sanadiyar saɓanin, duk sanadiyar abin da ya kawo nan rai rasuwar malamin mu, da malamin mu nan ma ba za a fara wannan ba.
Haka.
Eh,
To ka gaya min cewa kai ɗan kasuwa ne. To a wani lokaci ne, a wani gaba ne ka tafi kasuwan, ka fara kasuwan, a ina ka so makaranta, a kan mene?
To Allah da Allah da ikonsa, lokacin da na bar Kano kuma sai na komo Kaduna.
Kaduna.
Na zo Kaduna ina ɗan ne wannan sai da wannan sai da wannan, amma ina karatu ma Kano.
Amma wannan ɗin menene ka saida, menene bai da suna ne?
Yan kamar yan kunni.
Yawwa.
Na sai da yan kunni ya da sauran abubuwa da aka dai da kayan mata na yi wannan, na yi wannan kuma. So sai wani ke zaman wani a wurina. Shi kuma a Potiskum yake a zaune dama, mun zauna da shi sai kuma shi a zaune. Sai na zo gida, shi ma ya zo, sai ce wani ka dawo ka zo Potiskum mu zauna da kai mana. Ka dawo ka zo kama kasuwa, ga mutane suna kaza kaza kaza, ce to shikenan. Shikenan. Allah Sai mu shawararsa.
Sai ka bi shawara.
Na zo kawai gama, ina zuwa ɗaya na gama abin nan sai in tafi Potiskum. An je Potiskum na same shi, Malam Shehu, eh gashi ga yace kawai ga wannan su wani su wani suna zuwa Abba suna soya yaji suna sayarwa, kai ma ka je ka siyo yaji. Sai ka naira 5,000 ya bani a wani lokaci. Ya niyo dila kaya ni ɗauko da ƙyar aka kawo kayan zan sauke abin. To daga nan sanadin na zama ɗan kasuwa, na fara sai da yadi. Ni ne a gari, ni ne a ƙauyuka, duk inda ka a nan area Potiskum ba inda ban shiga ta ɓangaren harkar yadi ba.
To ina ne za ka iya faɗin garuruwan da ka je?
A garin da Kasuwannin da na ci.
Ko kasuwannin da ka ci? Ka kara mana kaɗan daga cikin su.
Yau wato yan kaɗan zan gaya ma yanzu, misali yau wace rana muke? Yau muna Asabar ko? So yau Asabar, kamar Asabar ɗin nan na ci kasuwanni daban-daban sun kai ƙwara huɗu.
To a rana guda?
A'a, ina baka labari. In wannan satin da je waccan, wani lokacin ma sai in shekara ina zuwa kasuwa ɗaya. Wani lokacin kusan canza wata daɗe ina zuwa ta, wata yin watanni. Na farko ina cin kasuwar Soro, ka jin Soro ko? A jihar Bauchi.
To.
Ina zuwa Soro.
To.
So bayan Soro akwai wata kasuwa muna ce mata Gyalzarma. Tana nan tsakanin Damaturu da Potiskum.
To.
Ita ma ina cin wannan kasuwa.
Lokacin kana zaune a Potiskum kuma kake zuwa?
Ina Potiskum, daga Potiskum nan aiki na kenan fita, ina da shago ma a kasuwa, amma duk sai mun fi saba da mutum ƙauye mai wannan lokacin nan. Bayan nan akwai wata kasuwa Buduwa. Muna cin wannan kasuwar Buduwa.
Ita kuma ina take?
Ita ma duk a Yobe take, tana nan gabar, tana nan arewa da Potiskum idan zaka zo Jakusko.
To.
Eh, sai wata kasuwa ta kuma cikin lungu, ita ma ce mata Borno Kiji. Ita ma muna zuwan su duk kasuwan nan Asabar Asabar nan.
To daga cikin waɗanda kai hulɗan kasuwanci da su, za ka iya tuna wasu yanzu?
A ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ina da irin su Arama Malam.
Yana zaune a ina?
Yana nan a Potiskum yana zaune a Irin su Allah ji ƙan rai Malam Umaru, abokina ne mata muka ta kasuwa da shi.
To, dawa kuma?
Akwai kuma irin su Isa Luya nan, shi yanzu yana sayar siminti a Potiskum yana nan.
Haka.
Irin su daban-daban da suna da yawa. Yanzu haka ko ya duk yanzu haka a Potiskum zai wuya a ce ai kwana 3 ba a kira ni daga Potiskum ko kai wuni ma wuni ban ji wani ya kira ni ko wani ya kira wani ba.
To an zo wurin, ina so dama ka ɗan faɗa mana wasu kaɗan daga cikin wanda kake hulɗan kasuwanci Ko kwastoman naka masu sayan kayayyaki a wurin, ko kuma wanda kake saya a wurin, ko kuma wanda kuke yawon tafiye-tafiyen kasuwancin nan da su.
Na'am, na'am.
Kaɗan faɗu kaɗan daga cikinsu.
Eh, shi ne ke maka labarai irin su Malam Umaru. Na zuwa kasuwannin ƙauye su mu je su ci kasuwa su Bajoga su Buni yaji.
Malam Umaru wa?
Malam Umaru mai ce Umaru Naira muke ce mara.
Me yake saidawa?
Shi ma yaji tare muke haka za muke zuwa Abba da shi mu siyo yaji.
Yana zaune a ina ne?
Shi yana Faras amma shi Allah mai rasuwa, duk a Faras muke tare su duka wannan nake maka labarai.
To sai wa kuma?
Sai kam akwai Arama Malam Lawan, shi ma abokina, tare muke zuwa Abba mu siyo yaji. Mu dawo na same su ma su suka shi ma muka zuwa dama abin.
Yana da rai?
Yana nan a rai shi yana. Yawwa.
Sai kuma wane?
Akwai Isalu, Malam Isa. Shi kuma ya koma yake harkar sayar da siminti yake yanzu irin wannan.
To.
Eh, akwai irin su Malam Garba.
A'a, a wancan lokaci nake nufi.
Eh, wannan ko duk harkar yadi muke su.
Yawwa.
Kuma da masu irin su Alhaji Awali, irin su Alhaji Ibrahim, duk wanda suke harkar duk muna hulɗa har gobe muna duk wanda yake a raye a wannan muka hulɗa da shi har yanzu ba wanda ba hulɗa da shi yanzu haka.
Kuma duk waɗannan mutane kuna hulɗa da su har yanzu?
Wanda kai ba na baya rayan ma muna hulɗa da shi, muna mara addu'a.
Haka. To da za a ce a wannan sana'a taka da kake ka soma ya zuwa wannan lokaci har zuwa Potiskum, wani abu ne ya baka mamaki ko ya baka al'ajabi ko ya baka haushi ko ya saka farin ciki?
Na'am. Na'am. To akwai abubuwa daban-daban.
Duka akwai irin waɗannan abubuwa? To ka ba mu ɗan labarin kaɗan a taƙaice suka baka.
Yau wato na farko dai, na farko abubuwan da ya bani farko tukuna ya sani farin ciki da ji daɗi.
Eh.
A Potiskum sanadin wannan kasuwar tawa na san jama'a, jama'a ta san ni.
To.
Kuma na yi abubuwa da yawa a ƙarshe mutum duk inda kai kammala kana da gida.
Jama'a irin manyan 'yan kasuwa ne?
Manyan mutane da 'yan kasuwa da manyan kamar 'yan kasuwa, manyan 'yan kasuwa ko da a ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa na kyau da zan baka labarin su yauwa.
Za ka iya faɗin wasu daga ciki? Eh, manyan wanda kake hulɗa da su. To faɗe su mu ji.
Yanzu a lokacin manyan 'yan kasuwa da ba sun fi ƙarfin abin da su za su tallafa mana ma. Muna da akwai marigayi Alhaji Usman Ɗanlami. Allah ya mai rasuwa.
Alhaji Usman Ɗanlami marigayi kenan.
Alhaji Usman Ɗanlami marigayi ya rasu.
To sai kuma wa?
Muna da marigayi Alhaji Musa Kalaji, sarkin dillalan Potiskum, shi ma ya rasu.
Haka.
To muna da irin su Alhaji Bako, duk da gasu nan barkatai dai muna da wanda suka mun yi faɗa da
Eh. To yanzu mu koma kan abin da ya sa ka kai farin ciki saboda saduwa da waɗannan masu kuɗin ne?
yauwa, duk ai duk abin da kake a rayuwa ba saduwa ba sai
To zama da maɗaukin kanwa aka ce yakan kawo farin kai. To Malam Musa, ashe ka yi kuɗi?
ai ba ai ko ban yi kuɗi ba na ce ma ai farin ciki ai zama lafiya ka lafiya ma ba mai bin ka bashi ka zo ai zo ma sallama daga wanka zai faɗi ba.
Ya fi zama ɗan sarki.
To na ji daɗin wannan duk na gama hulɗoɗin nan.
Eh.
Kuma akwai amini na, aboki na Alhaji Madu. Wanda lokacin da bar kalan bayan harkar yadi ina harkoki daban-daban inda ma ta sai kuma harkar taki. Alhaji Madu sai ya bani kuɗi sama da miliyan 2, miliyan 1.
Wato dai kana harkoki cikin gari kenan.
Ta karɓa ƙwarai kuwa. Je in siyo taki in sayar mu abin nan kuma muka rabu lafiya da kowa da kowa.
To. Malam Alhaji Musa, ka ce ka yi cuwa-cuwan taki.
A ba cuwa-cuwa kasuwar taki da ake ba cuwa-cuwa wai.
Ah.
Alhaji ai abubuwa sai hankali. Ba irin harkoki a buga wannan, a buga wannan gwagwarmaya duk abin da aka an yi wannan.
Eh, a buga wannan, a buga wannan. Allah sarki.
Eh to kuma duk abin da ka yi ka gama shi lafiya ka rabu da kowa lafiya ba ka tare da wani zai zo ya ce salamu alaikum gaban ka ya faɗi.
Eh. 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 Haka.
To ka ga ba ƙaramin rufin asiri ba ne.
Haka ne.
Yauwa.
Wannan shi ya saka farin ciki.
Wannan shi ne sa ni farin ciki.
To akasin haka fa kuma fa?
Aka san haka kuma to kamar aka sake akwai abubuwa da dama da lokacin akwai lokacin da ina gida ina zaune, ba ma ina zaune ba kai, na sallar azahar asuba na dawo.
Eh.
Lokacin kuma na bar fita kasuwar ƙauye. Na zo na shago a gida a gari bakin kasuwa nan na kama yake. Kawai in gaya ma sai wani mai shayi da yake shayi a gaban shaguna a bakin kasuwa. Sai in ji ya min sallama a gida.
To.
Tun da ban taɓa jin muryar mutumin nan ya zo gurina da wannan lokacin ban ce daga jin muryar sa ce wannan ba lafiya ba.
Eh. Allah sarki. Wani lokaci?
Eh, da asu bayan asuba bayan sallar asuba.
Bayan sallar subahi.
Eh, ba dai je na ce a shi wani mutumin ba gudure da muna wasa da shi.
Eh.
Ce malam ya lafiya dai? Ce a ba lafiya ba. Ce me faru? Ai shegun ne suka zo mana. Na ce su yi barayi ce suka zo mun ne. Kai tukunya shayi za su ɗauki tukunya shayi za su ɗauka ko za su ɗauka mana.
Eh. Oho.
Ce zo za an ɓalle shago an ɗebe mana kaya gaba ɗaya.
Eh.
Kuma lokacin ma Allah da ikonsa ina niyyar zan yi wani an bani budurwa zan yi aure a lokacin.
Allah sarki. Na farko?
A'a.
To.
An ƙari ne ba ai ba irin ka ba ne ai.
Za ka ƙari ne, za ka je ƙara yake nan. Eh.
Eh.
Eh, bawan Allah, kai ba irina ba ne bawan Allah.
Ai ba zan tsaya da ɗaya ba.
To, mu je labari.
Eh, mace ɗaya ne.
Mu je labari.
Yace ai kaji ga maza mutu wani zuwan gaba ɗaya an ɓalle shago an wawashe mana kayayyaki. An abin da aka bari zai bayyana. Ta ga wannan na ji baƙin cikin wannan abun.
Allah sarki.
To ana nan ana nan kuma Allah da ikonsa duk a cikin wannan lokacin da kuma sai Allah kawo harkokin da wannan abin kafin wani lokaci duk abin ya abin Allah wuce.
Abin ya da eh aka mai da sabon arziki.
To kaga wannan Allah bai zaɓa arziki.
Ko za a ce ka yi gobarar titi ne?
To ba ce ta titin ba amma ba ce ko ba abin an dai samu alheri. Domin saboda aka zan ba kyauta aka ban ba amma na samu tallafi sosai a gurin abokan hulɗa.
Eh.
Kuma haka Allah ya sa aka samu abin nan.
Allah sarki.
Kaga wannan ma shi abu ne wanda yake an shiga wani abu an tsallake wani wuri.
Eh. Haka ne.
Eh.
To yanzu daga cikin harkokin da ka yi na hulɗan kasuwanci, matasa kila wasu matasa in suka ji kana wannan kila ba su san irin wahalhalun da ka sha ba, duk da yake ka ce ka yi karatun allo tun daga ɗan kolo har ka kai Alaramma.
Na'am. Na'am.
To amma Ka sha akwai gwagwarmaya na rayuwa da ake fuskanta. Duk wanda kaga ya zama wani abu sai da ya ɗan wahala tukuna.
Gwagwarmaya ba kaɗan ba, an sha gwagwarmaya, an sha gwagwarmayoyi, an sha gwagwarmayoyi wadda dole ne kana ganin abin da in dai baka so jikinka ba, dole ka ci yadda za ka abin nan.
To wani irin zaka iya, wani irin labari zaka baiwa matasa?
Dan lokacin daga nan Potiskum ma da tashi bayan wannan kasuwan da ke sai sake komawa Mubin na je gama.
To.
Na je nan sai muke depo na kasuwa. Sai mu ga kasuwannin Kamaru ne. Nan zagiyar Adamawa ne. Ba inda ba ma zagayawa. Mu shiga nan, mu shiga nan. Akwai wurin da idan muka ci kasuwa, idan muka ci kasuwar garin daga Potiskum, daga Mubi, sai mu ba da kayan mu a taho da shi a mota.
Haka.
Sai mu haura ta kan dutse mu tafi wata kasuwa, ita kuma mai ce ita wannan Juma'a take ci. Sai mu je wata kasuwa mai ci ranar Asabar.
To.
Ita wannan kasuwa saboda muna so mu wayi gari a garin, saboda ana kawo irin huluna da mangaɗin nan da ake sa 'yan Kamaru. To da sassafe ake kawo su.
To.
Kuɗin da muke sai mu sai wannan hulunan. To kuma tun da rana kayan mu ya zo, kafin 'yan kasuwa su zo, su kuma wannan hulunan da muka saya a wurin ma sai mu ci riba.
To.
To duk irin wannan da ƙafa za mu haura wurin tun la'asar ne sai mu kai har dare bayan kusan can dare tukuna mu ga garin. A lokacin ana zaman lafiya, ba wani abu, ba batun tsoron komai. Sunan garin daga garin ban gaya sunan garin ma, daga Mubi sunan garin da muke ci Juma'a ana ce da Mayan Guli. Daga Mayan Guli, Mayan Guli.
Mayan Gule. Mayan Guli.
Eh, Maiha Local Government kenan.
A Maya.
Maiha. Eh, yawwa, to shi ne ainihin shalkwatar Maiha ɗin, shi ne Mayan Guli.
Maya Local Government.
To daga nan sai mu haura ta kan wani dutse, sai mu je wani gari Dumo, ita ko cikin Kamaru ne.
To. Eh. Eh.
To nan ana samun huluna irin 'yan Kamarun nan. To sassafe mu siye su mu tara.
Eh.
Sai mun zo mu sayar, sai mu abu da nan ma har nake tara wasu daban ma tukunan zuwa har nan Abuja na kawo irin hulunan da
To ai ba kan ba ni labarin zuwanka Abuja ma ba.
Abuja?
Eh.
To zuwa na Abuja kan ai wani iko Allah ne ya kawo ni. Na zo fara kasuwa ta kamar dai shi kuma, amma farkon abin da ya kawo ni na harkar takin nan.
Eh.
Akwai lokacin cuwacuwan taki ba da ake harkar taki na ɗan samu wani akasi, mutane suka rirriƙe kuɗaɗen ba su biya ba.
Cuwacuwan taki dai ya kawo ka, Malam Musa. Eh. Ba su biya ba.
Suka abin nan.
To dama ka san shi cuwa-cuwa yana da wannan matsala.
Haka sai ya kawo kuma na ga ciwon lokacin da za a kamata a yi kasuwa zai zo ta kaka a ban kuɗi na kuma ban da kuɗi a hannuna.
To.
Sai Allah ɗikon sai Allah ɗauko cak sai ta wannan Abuja. Na zo samu lokaci akwai wata kasuwa New Market.
Eh.
New Market ɗin nan da zauna na zuwa kawai sai ga kawai abun warware ma kawai.
Eh.
Kasuwa ga tana ana yin ta.
Eh.
Ta ɓangaren yadi ana siya ana bin lokacin gaza ana bin nan. Na samu tallafi na abun nan in je in fara siyo yadi kawai shi kenan sai fara kasuwa yadi.
To.
Daga nan shi zai zama to in na je kawai na ɗan huta ma sai in bar kasuwa can kawai in dawo nake a can.
Eh.
Sai dai jifa jifa na je a can. Daga baya kuma gama ne kasuwa ta a nan je ne noma. Shi kenan sai riƙe wannan kai sai gama. Wallahi alhamdu eh.
To wajen ka yi aure nawa?
Eh, aure aƙalla dai ba da yawa ne ba ainihi.
Guda 10.
A'a.
To.
Na wuce ka ne ka. Kai ɗaya kai ko?
A'a, na ce a'a, to ai auri saki da kai da kai auri saki ai kuma ka tsaya da ƙwara ɗaya ƙwaƙwara.
Ai ni ba aure saki ne ba.
Eh, ƙwara ɗaya tamkar da goma.
Yauwa, ni asalin mata abin da san na aura, na aure ɗaya, biyu, uku.
Uku.
Uku na aura. Uku nan ɗaya, uku nan a ɗan jima ɗaya, biyu, uku, ai ban ce uku a haɗe ba ai.
To a duk a lokaci guda? Oh.
Ɗaya na ɗau ɗaya, biyu, uku na aura daban daban.
To duka kuna tare da su har yanzu?
So ukun nan yanzu aƙalla ukun nan ɗaya ne ba mata da ita.
To duka kuma suna nan da rai.
Eh. Duk guda biyun nan suna nan a raye, suna nan da 'ya'yansu.
Yara fa?
Ina da yara yanzu haka daga cikin yara na akwai masu karatun digiri, akwai alaramma, akwai hafizin Ƙur'ani. Ina da 'ya'ya 11 a raye. I'm sorry, 12.
A raye. Eh.
Mata bakwai, maza biyar. 'Ya'yana abin da Allah hore mun.
A cikinsu. Alhamdulillah. Matan cikin matan nan, shin ka ansa kiran masu cewa a sa 'ya'ya mata a makaranta?
A cikin dukkan su bani ba su yi karatu boko ba. Sun yi karatu an yi ni ga wani boko amma duk yana sun yi islamiyya, sun yi na boko, duka kowanne sai ya karatu.
Duk suna sun yi na Islamiyya, boko.
Amma sai bana ba su zurfin karatu sai musu aure haka nake musu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Eh, ko ce mutum ta gida sai ta yi wannan, amma idan suka daidai da suka kori jahilci.
Eh.
To ina wannan haka maza ku su ne duk suna sa ta yi.
Mm.
Akwai wanda ma yanzu ga sanan, akwai wanda suke ƙoƙarin digiri.
Dogon mata kuma ba ka ƙarfafa musu ƙwarin gwiwa su ci gaba a ɗakin mazansu ko ka
Eh. A wannan kuma ai wannan kuma ba aiki na ba ne, hakkin mazan su ne.
Ai ba haƙƙin ba, ai ban ce ka ɗauke ba.
Eh ma yawa eh.
Kar gaban ka ya faɗi, ban ce ka biya musu kuɗin makaranta ba.
Amma ba eh to ai ne inda kai iya daidai nawa.
Amma akwai shawara da kake bayarwa saboda zamanin ya waje, domin mata yanzu, a da iyayenmu ba su yi karatun ba, ba su yi komai ba, amma sun riƙe gida gam.
Eh, ai ya da ana ba su wani shawara. Ƙwarai kuwa. Da yake daɗin ba irin ta yanzu ba ce. Yau na yanzu ko in ba karatun ba zai yiwu ba.
Yauwa, to yanzu zamani ya canza. Ba da kuma to ban san sana'o'i ba, akwai yaranka ka sa su su koyi sana'o'i?
Ba zai yiwu. Duk suna sana'a. Yanzu haka ina da yaran da suke 'yan sakandare ne. Akwai wanda yake SS3, akwai wanda yake SS2, akwai wanda yake JS3, JS2.
Mm. Eh, eh,
Yanzu dukkansu yanzu wannan idan suka ga taso daga makaranta ba sassafe a je karatun Ƙur'ani.
eh,
Da an taso a tafi makarantar boko, aka gama aka dawo suna gareji.
Wajen sana.
Akwai suna gareji.
Suna kanikanci.
Dukkan su ba wanda electrician ne suke yi. Dukkan su zama injiniyoyi.
To, kanikanci na alhamdulillah, alhamdulillah.
Kanikanci na ɓangaren Dukkan su.
Dama da ƙarshe ina so in ji wani irin shawara zaka ba matasa mazan ganin cewa bayan sun yi karatun addini, sun yi na boko, kuma su haɗa da sana'a saboda ɓacin rana.
Ai masu Ya, ƙwarai kuwa. Ina da yaron da shi kansa yanzu karatun Eh, na ba su Ƙarin bayani ke.
A'a, na ce ka ba su shawara da naka da na sauran jama'a.
Na duk na ba su shawara suna yi. Ai kowa ma gwamnati sun su riƙe sana'a. Dan shi kansa Saboda karatun boko ai ana kai karatu ana yin sa dan ka riƙe ilimi ya ma amfani.
Saboda me za su riƙe sana'a? Haka.
Ba dan aikin gwamnati ba. Kuma ina da ƙanina lecturer ne, kullum bayan da yake yara kenan ya ce ku ƙoƙarin karatu amma Aikin kansu wahalar samu.
Saboda aikin ma yanzu yana wahalar samu. Kuma a riƙe sana'a.
To shi ne magana da muke ta abin.
To.
To da haka muna fatan abin da muka haifa da wasu 'yan uwanmu suka haifa duka kowa Allah sai mai albarka.
Amin.
Allah sa mu zamanto masu albarka ne, kuma Allah ƙara mana lafiya da zaman lafiya, kuma ya ƙara mana kwanciyar hankali.
Amin. Amin. Amin.
Allah ƙara mana imani.
Amin. Da wannan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Gamo da Katar Malam Alhaji Musa, ko kuma zan kada cewa Alaramma Musa Abdullahi ne.
Musa Abdullahi. Almajiri ba.
To almajiri. Alhamdulillah.
Masha Allah.
Muna godiya da wannan gudunmuwa da ka bayar.
Alhamdulillah.
Kuma muna fata waɗanda aka yi domin su su fahimci wani abu daga ciki.
Ina godiya. Allah saka alheri.
Amin.
Masha Allah.
Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB, a madadin shi bakon namu a cikin wannan shiri na Gamo da Katar da ya zo muku kai tsaye daga wannan gidan talabijin na PMB da ke zuwa kai tsaye da kamar da muka bayyana daga nan babban birnin tarayya Abuja, ni Abdullahi Umar Kwarbai da na gabatar nake cewa sai wani jikon.
Amma mai akwai da babu duka dangantakan ku daidai. Allah ike faɗan haka ba ni nake faɗa ba, da ni nake faɗan haka da sai ku ƙaryata ni.